Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 89. Tun da ta fara magana Imad yana tsaye yana ya yi shiru, mamakinta ya saka shi kasa ɗauke idanun shi daga ƙasa, don bai taɓa sanin maman shi tana ƙunshe da tsananin tsanar Hajiya Mama a ranta ba sai yau, kuma abin ba ƙaramin ɗaure mai kai yayi ba. Amma dai me yake damunta ma, daga ina ta samo wannan bayani, tana ina take jin waɗannan maganganun, ko dai kawai irin shirmen kitsa-kitsansu ne na mata. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya dawo ya zauna gefe da ita bayan ya natsu ita ma ta shiru ta natsu a hankali ya ce, Mama, kin san abubuwa da yawa a ranki wanda su suke cutar da ke. Za ta yi magana ya datse numfashinta cikin zare mata ido da dukkan alamar gaskiyar shi a cikin idanun shi. Mama, ki tuna fa ya Sheikh ne garkuwarmu a lokacin da muka rasa baba a duniyar nan, a lokacin da kowa ya nuna kansa kawai ya sani, a lokacin da 'yan uwa da iyaye da abokai da muƙami da kuɗi da ɗaukaka suka tashi juya mana baya. Shi ya tsaya mana kai da fata, ya taimake ni kamar ɗansa, kamar cewa jininsa na fito ba. Bai ma yi wa ɗansa Mufi gatan da ya mun ba, haka ma Adda Jasmine har yau cikin tarairaya da soyayya take a cikin gidan shi, tana jin sauƙi tare da shi, da daɗin rayuwarta a ƙarƙashinsa, tana kuma alfahari da shi a matsayinsa na uban 'ya'yanta, kuma har yau bai daina hidima da rayuwarmu ba. Mom, ki tuna fa lokacin ina shekara 7, lokacin da baba ya mutu ya bar mu a cikin wahala da hidindimu 'yan siyasa da hada-hadarsu da mugayen 'yan uwanmu wanda babu abin da suke hari sai arzikinmu da ya bar mana a duniya. Kowa na ganin cewa Adda Jasmine mace ce mai za ta iya yi in babu ke, ke kin kwanta ciwo ba mai kulawa da komai namu sabida kin kwanta ana ganin za ki mutu da ciwon zuciyar nan. A lokacin ya Sheikh shi ne kaɗai ya zamo gatanmu da ni da Adda Jasmine da kuɗin shi da shige da ficen shi. Aka ƙwato mana martabar gidanmu. Haka ma ya sa aka yi ta jinyarki har kika warke kika dawo. Sannan tun daga nan har yau ciwon zuciyarki bai ƙara tashi ba sai jiya da kuka mun ƙarya. Bayan haka abubuwan da muke masa yanzu a matsayin kyautatawa shine har kina ganin kamar kin cutu. Ita Hajiya Mama ba ta yi tunanin kin cuce ta ba da muka jingina ma ɗanta nauyinmu a jikin shi na wannan shekaru. Mama, har na kammala karatuna ina aiki, waye ne a cikin dangi ko 'yan uwanmu da suka tsaya a kan rayuwana in ba ya Sheikh ba? Ita Hajiya Asiya ta taɓa miki complain ɗin cewa mun ɗora ma ɗanta wahala ko mun maƙalƙale mata rayuwar shi, mun hana shi sakat da namu personal matsalolin? Inda arziki take son ci tana da damar ta yi masa aure da wata 'yar gwamna, amma ba ta yi ba, ta riƙe Adda Jasmine tamkar 'yar da ta haifa a cikin cikinta. Ke ma kin sani Adda Jasmine tana cikin kwanciyar hankali da samun kulawa, kyakkyawar kulawa. To Momi, me isa kike faɗan haka? Sabida dan na taimaka musu, wani ma taimakon na musu? Gaba ɗaya case ɗin fa shi ne a ciki mai hatsari. Mom, dan Allah ki daina haka, ba ki san ya rayuwar ta kasance musu ba. Ki tuna lokacin da aka yi blackmailing baba aka ce shi ɓarawo ne don kawai ana so a ƙwace ɗan abin da ya bar mana. Ita ma yarinyar da kike magana a kai cewan ta kashe mijinta, asalin labarin ba haka ba ne. Kuma ki yarda da ni.
Me tafi wannan zaran da kike so sau dubun dubuna, kamun kai da tarbiyya da kuma kyakkyawan hali, kai babu ma haɗin su a tare. Kisan kai da kike magana a kai ta yi, eh ta yi, amma don kare kanta ne. Ba wai ni ne na yi defending case ɗin nan ba. Akwai wanda zai gaya miki wani gaskiya a kan case ɗin in ba ni ba? Mom, ko ma waye yake ruɗa miki ƙwaƙwalwarki da wasu irin ƙananan abubuwa, ki daina bin shi. Abin baya min daɗi ko kaɗan. Mommy, menene haka? Da nauyi ajiyar zuciya ta sauke tamkar maganar ya shige ta sosai. Bacin a ƙasar ranta tana kan jin barbashin kishin Hajiya Hasiya, don in komai zai iya zamowa gaskiya a zancen Imad, ita fa ba za ta taɓa yarda da zancen zaman su a kan ‘yarta Jasmine ba. Burinta dai gida ya kasance daga Jasmine sai ‘ya'yanta, ba ma hakan kaɗai ba, ita dai tana so a ce Hasiya ta yi nesa da su, su tsaya a daga gani sai hange. Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, "To shi kenan, na ji kuma na yarda, insha Allah na daina. Amma ya kamata kai ma ka yi la'akari da abin da nake faɗa maka na batun aurenka. Imad, don rashin samun natsuwarka a kan maganan nan shi yake kawo matsala. Zuciyata ta tsaya jiya sabida kana fushi da ni. Kuma na damu sosai baka ci abinci ba, yanzu haka ka yi bacci ba komai a cikinka." Tun kan ya amsa ta miƙe tsaye, "Bari na kama wani abu ka ci, in ya so ma ƙarasa maganar a kan dining table." Tana sauka ya riƙo hannunta tare da maido da ita baya ya ce, "Mom, ba na so ki maimaita min irin haka, ban so ki sake min. In ciwon ki ba wani abu ba ne a wajen wasu, ni ba abun wasa ba ne a wajena. Duk abin da zai raba ni da ke har abada ba na wasa da shi, ba na son shi. Mom, ke ce rayuwata." Lumshe idanunta ta yi sannan ta faɗo jikin shi gaba ɗaya tare da lafiya kan ƙirjin shi. Nan take shi ma ya kankame ta tare da ɗora kanshi a kan kafaɗunta. Cikin sarƙafaffiyar muryar shi mai taushi da tsinka igiyan jiki ya ce, "Mommy, don Allah ki bar ni na huta, ki bar ni na zaɓi abin da nake so. Kin na san abin da yake so, amma kuma ina da buƙatar ni ma ki fahimce ni." A hankali ya cire ta a jikin shi yana kallon ta ya ce, "Na miki alƙawarin zan auri duk wacce kika ce ta yi miki ko ma wace ce, ban damu ba, amma ki bar ni na fara neman wacce nake so, don Allah kuwa. Na san in tana so na ita ma ba za ta damu mu zauna tare da zaɓinki ba, kin gane?" Hawayen fuskarta ta share tana murmushi ta ce, "To shi kenan, wato ka sadaukar min da rayuwarka ko? To shi kenan, ka je ka nemo duk wacce kake so, ni ma kuwa zan so ta ko wace ce." Ya yi dariya cikin jin daɗin abin da ta ce, ya ce, "Da gaske ma kin amince za ki so wacce nake so? Za ki ganta kuma kwanan nan, har gidan nan kuma zan kawo ta ki ganta." Dariya ta yi ta ce, "To shi kenan, ina jira." Hannun shi ta kama ta jawo shi suka yi waje, "Ni kam ka zo mu je ka karya, na san kana jin yunwa." Daga nan suka wuce cikin kicin suka ci gaba da abin da ya shafe su. Ƙarfe 9 saura kwata Aina'u ta fito tana takunta a hankali, ta yi kwalliya da launin ja da baƙi, ta saka wani haɗaɗɗen lady suit baƙi mai bajajen wando da doguwar jaket, hannunta riƙe da jakarta. Sai taku take yi ɗaiɗai. A hankali ta iso ta ƙofar falon, tana gab da shiga wayar ta ya wurin da ta duba ta ga waye, kawai ta ja tsaki ta karyo kwana daga wajen ta yi waje. Haɗaɗɗiyar motar ta ta buɗe ta shige ciki ta hakimce a gidan baya, yau direba ne zai kai ta airport direct ta nufa. Za su je South Africa maganar business ɗinsu da su Maryam. Wani tafkeken space ne a idonta akan fuskarta. Tana ta jan tsaki ita kaɗai.
Don tun da ta shiga motar babu abin da take sai kokwanton kiran Mofi a waya. Duk iya cijewarta ta yi kwana biyun nan don ta nuna masu Maryam ba ta tsoron shi, amma kuma abin ya nemi ya ci tura. Domin yanzu haka da ta fito za ta tafi ma har ji take kamar ana kaɗa mata jarma a cikin hanjin cikinta. Saboda tsoro da ta yarda da hakan da kar ta yarda, ta san dai iya gaskiyar kenan, muddin Mofi ya ji cewa ba ta ƙasar nan, mai raba su da shi sai ikon Allah. Ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya ta sauke tare da lumshe idanunta cikin tuno da maganganun su Maryam, wanda a yanzu hakan ba ta da wani babban buri a rayuwarta face ta ga ta daidaita musu zama. Ko ma mai zai faru, ita dai ta fi son ta ci galaba a kansu, ta nuna musu ba ta tsoro, kuma tabbas za ta iya yin irin rayuwarsu har ma fiye da haka. Limsassun idanun nata ta buɗe, sannan ta mayar da wayarta cikin jaka ta ci gaba da abin da take yi har suka kai ga airport ɗin ta sami su Maryam suka bi jirgi suka bar ƙasar cikin gaggawa. Su kansu sun sha mamakin jarumtarta, sai dai fa duk hirar da suke yi a cikin jirgi zuciyarta gaba ɗaya da hankalinta baya jikinta yanzu. Tana so ta san ba za su wuce sati 2n da aka ce za su yi a can ba, amma ta kasa iya furta masa hakan a fili saboda ta san cewa ba za ta iya ji da Mofi ba, domin kuwa idan ya yi fushi to da wuya ake iya saita shi ya dawo daidai. Kuma sannan ina za ta samu kuɗi ta yi burga in ya juya mata baya a kan wannan maganar? Ta san gaba ɗaya abin ba zai zo mata da daɗi ba. Ta tuna farkon aurensu da ko kula ta bai sanyi, sai dai ta wahaltu ta yi bori da yaji ta ce ta dawo, bai ma san tana yi ba. Cikin ƙiyasce ire-iren wannan tsananin damuwa a ranta har suka isa can South Africa, da ƙyar ta samu ta ƙwace kanta daga tunani, sannan ta bi sahu aka fara da ita sosai. Fannin Rufaida kuwa, tun da sassafe da suka yi waya da Malak da ta ce mata ga abin da Imad ya ce mata jiya, ta ji ta daɗa ƙarfafa mata gwiwa, tana gaya mata cewa hakan ne daidai, kuma ta saki jikinta ta more shi ta more farin ciki, duba da tsawon lokacin da ta ɗauka a rayuwarta cikin halin damuwa da rashin samun annashuwa da jin daɗi da sanin daɗin rayuwa. Ta ce mata in dai ta fuskance shi to za su yi rayuwa cikin farin ciki. Duk wani tsoron Rufaida na jin ɗarɗar a kan yin wata soyayya mai ƙarfi a rayuwanta, yau sai da Malak ta rage mata shi gaba ɗaya, tana cewa ke ke kike da haƙƙin yin soyayya, don haka ba ki canja wani kar ki canja wa rayuwarki ko ki ƙuntata mata. Ki zauna kina kokwanton ko za ki iya a kan wanda ya fito ya nuna zai iya baki komai nashi ba. Gara ki kasance da shi ko da na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, in dai shi ne mijinki za ki gani, in kuma ba shi ba ne sai ki ga Allah ya raba ku. Wani lokacin wani abun ba mu muke zaɓarwa kanmu ba, abu ne yake zaɓar mu. Tana kicin tana dama ƙullun ɗan wake, amma gaba ɗaya maganganun Malak ne yake mata yawo a kai, yana saka ta cikin wani ni'imtaccen yanayin tunani. Tabbas ta gamsu da lamarin nan, don in ta tuna baya kaɗan ba ta kawo kanta cikin masu irin wannan sa'ar ba, don babu abin da ta sani sai ƙunci da tunani. Ba ta taɓa cewa tunanin cewa za ta samu kanta irin wannan dama haka ba. Ya kamata to ta ba wa so dama, sai dai kuma in ta ce soyayya ce babu abin da yake bijiro mata sai kalmar aure. Ta lura kamar shi fa da gaske yake yi, kuma tana tausaya mai sosai. Abu mai tsanani ya ƙullu a tsakaninsu nan gaba.
Babu tantama zancen aure shine kawai zai kawo musu sauƙi, don ba ta jin za ta iya bari suna aikata wani abin saɓo tare da shi a cikin tarayyarsu na soyayya. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta ci gaba da abin da take, tana tunanin ta yaya za ta bi da wannan lamari, sabida Malak ta gaggaya mata, sai ta cire tsoro da duk wani abu da take ganin zai kawo cikas a kan soyayyarsu, a kan yanayin ɗaukan wanka da tafiyar da kanta cikin jan aji da nuna kuma wayewa. Duka wannan abubuwan da Malak ta lissafa mata ta ji ba ta damu ba, domin ba ta da matsala da kyawun jikinta. Amma a yadda Malak ta tsawwala abin, sai ta ji kamar ma ba ta da wasu isassun kayan sakawa. Kuma ba za ta iya zuwa ta aro ba saboda abin da kunya, duk kawai don ta burge shi. Tsaki ta ja ta share abin kawai ta ƙarasa sauran aikin da ke gabanta. Yau ba ta fita a gidan ba sai wajejen ƙarfe 10. Lokacin Swan ta fito kenan ta saka niƙab za ta wuce kasuwa siyo madarar koyon fara sana'arta. Ta maƙalƙale murya, "Adda, ki bani ɗanin wayarki mana in je aiki da shi." Swan ba ta ce komai ba, ta miƙa mata wayar da murna ta wuce ɗaki. Ta buɗe wardrobe ɗinta ta zaƙulo wata haɗaɗɗiyar Turkish gown ɗinta sabuwa mai black kala da ɗan ƙaramin mayafinsa da kuma pendant mai kyau da kuma agogo da takalmi da jaka, duka ta saka su a cikin jaka. Dogon hijabi da niƙab ita ma ta saka, sannan ta yi sallama wa Yakumbo, sannan ta wuce gidan Hajiya Mama ta aje kayan a ɗakin Malak, wacce ta samu har ta tafi makaranta. Daga nan ta wuce wajen aikinta, sai dai duk hankalinta na kan wayar ne, tana lura ko za ta ga shigowar kiransa a kowane lokaci. Tana zaune a waje yin har wajejen ƙarfe 3 bai zo ba kuma bata ga kiran shi ba. Ana ƙoƙarin kiran sallar la'asar ta tattara komai nata ta shiga cikin ofis ta yi wa Mrs. Naomi sallama, jikinta a sanye ta kama hanya ta nufi gidan Hajiya Mama. Ana buɗe mata gate suna gaisawa da mai gadi ta wuce ciki cikin sauri tana Allah Allah kar ta ci karo da wancan masifaffen Yaya Mufrad ɗin, don ba ƙaramin ɓacin rai take ji a yanzu da har yanzu Imad bai iso ba. Tana isowa falo ta tsinci ko'ina shiru, ba ta yi wata wata ba ta haura sama ɗakin Malak. Bayan ta huta kaɗan ta tuɓe kayanta ta shiga bathroom ta watsa ruwa, sannan ta ji ɗan dama-dama ta zo ta tada sallar la'asar, wanda tana cikin yin sallah sai ga Malak ɗin ta shigo da jaka a hannu. Kallon Rufaida ta yi daga kan sallaya ta buɗe baki a mamakance ta ce, "Baby, ya aka yi ne? Ya na ganki haka?" Ta faɗa a gajiye tana ƙoƙarin cire takalman ƙafarta. Wurgar da jakarta ta yi a kan gado ta zo gabanta ta tsaya. "Wato ki sallah ma kike yi baki ma shirya ba ko?" Rufaida ba ta ce uffam ba, ta ƙare mata kallo don ba ƙaramin kyau yau Malak ɗin ta yi ba. Da ta safiya atamfa ɗinkin fitet na riga da siket da kuma kafa kallabin Zara barin da ta yi. Sak Arewa Beauty, masha Allah. Cikin ƙiƙƙifta ido ta ƙanƙance murya Rufaida ta ce, "To ni kuma shirin me zan yi bayan bai zo ba kuma bai kira ni ba? Kin gani wallahi gidanmu kawai zan tafi, na ma fasa yin abin." Malak tana ta kallon bakinta da take turawa gaba-gaba cikin mita, ba ta san sanda ta tuntsire da dariya ba. "Haba, kina da abin dariya. Ke kenan kullum za ki tafi gida an ɓata miki rai? To sannu sarkin fushi. To ki je, ai gashi can a falo yana jiran ki, tare da shi muka iso. Kuma wallahi ba ki ga ɗaukar wankan da ya ba ne, ya yi wani fresh, ya yi kyau. Wata mayyar suit black a jikin shi, gashi dai wallahi kamar a gudu da shi. Ki zo ki ga wankan swag. Wallahi ni kaina sai da na ji kamar in sace miki shi. Oh my Uncle Mad, gaskiya dai ya haɗu. Kika wulga gabansa haka ma wallahi sai an raina miki wayo." Cikin wasa da dariya Malak ta faɗa haka. Tuntuni Rufaida sai kallonta take tana raurau da ido, can ta ce, "Baby, lafiyanki kuwa?
Ko kin sha wani abu a makaranta ne yau? Malak ta faɗa kan gado tana dariya. Kina tunanin bani da hankali? Ki ɗan leƙa waje ki tabbatar ma idanunki. Cikin yarfa Rufaida ta ce ni ki ƙyale ni. Sai da ya gama kwalliyar shi zai wani zo min, ai da sai ya sanar da ni yana hanya in fara shiri. Ni yanzu me zan yi bayan kin ce yana falo yana jira na? Miƙewa daga gadon Malak ta yi tare da dafo kafaɗunta ta ce, kai baby, yanzu damuwarki kenan. Kin san dole fa ko da yaushe maza jiran mata suke. Dama can sai ki je mashi haka kamar wata kucaka, ai ya yi haƙuri kawai shi ma ya jira mu. Gyaɗa mata kai ta yi kawai, hannunta ta kama da ita a gaban miro ta ce to zauna mu ga abin da za mu yi, amma sai kin saki ranki sabida ni na ce mai ya zo ya ɗauko ni a makaranta, ina ga shi ya sa ya ƙara yin latti. Kwaɓa fuskar ta ta yi ta ce kawai ki min shiru, ke kullum kina kare shi. Murmushi Malak ta yi tana ƙoƙarin farawa da sama da suman kanta. To ya zan yi, dukan ku nawa ne, ran auren kuma ni ce babbar amarya da kuma babban abokin ango. Dariya Rufaida ta yi ta ce tsaya a ta gefen amaryar kawai, kika bar ya Mufi a ina kuma? Cikin dafa goshi Malak ta ce wayyo na manta boss ɗin yana nan. Yaya Mufi wayyo Allah, ai kuwa danja ne. Majinar bango a hauka a tsame ka hau mutum ka zauna daidai. Wani uban dariya suka fashe da shi mai ƙarfi har da tafawa. Rufaida na ci gaba da shafa manta, Malak kuma na taya ta styling ɗin doguwar suman kanta har kamar sun yi shiru. Malak ta sake ɓallo da hirar ta ce, Baby in gaya miki, yau ba ƙaramin drama aka yi a gidan nan da safe ba, yau na ci dariya kamar in yaya. Amma fa sai da na je har makaranta na yi dariyar. A gidan nan ne da baki zo kin same ni a haka ba, hala da an kakkarya ni. Rufaida ta ce me ya faru? Ke da Hajiya ne ko? Ta ce ki manta. Ni bata ban dariya ba. Malak ta ce no no, da Hajiya da mutumin ki ne, sai da suka yi faɗa a kan abinci. Rufaida ta dago kai cikin galla mata rara ta bi wani taɗe rai kamar da gaske, kamar bata san da wa ake nufi ba. Wa kenan? Wa kike cewa mutumina? Dariya ya riga ya ci ƙarfin Malak da ƙarfi ta ce yaya Mufi mana, waye kuma in ba shi ba? Da har ta ɗauke kanta amma yadda Malak take dariyar ya sa ta ita ma fashewa da dariya. Wai me yayi? Me Hajiya ta masa? Malak ta ajiye kum ɗin ta riƙe cikinta tana dariya ta ce, in gaya miki yau da safe wai muna zaune mu Hajiya ta je kicin ta taƙarƙare ta haɗo mai cakwalallen girkin su na gargajiya ta kawo mashi har kan dining wai ya karya da shi. Haba mana, mutumin ki da ya ga tuwo miyar kuka an cika mai man shanu da wani yambos da soft drink sai uban kunun tsamiya da gyaɗa, zo ki ga diri. Ke tun da ya kalli abincin ya fara wasu irin turanci, wani gwalangwalan turanci, abin sai da ya bani dariya gaba ɗaya. Ni kaina bana gane wasu murɗaɗɗun grammar ɗin da ya rinƙa yi, gaba ɗaya ya fita ma daga vocabulary. Ya rinƙa zuba mana kuka. Tsohuwa kuwa ta baje a ƙasa ta dinga zuba mana kuka, kuma baki san me ba. Wallahi har hayaƙi ta je kicin ta ɗauko ta bunka wuta a kasko ta kawo mishi har cikin falo tana zagaye shi da shi. Wai aljanun kan bishiyar da aka tsinci kukar da ta miyar da shi ne suka fusata. Suka shige shi yake ta zagi da kalar turancin nan. Baby yau na so da kin zo kin ga fuskar mutumin ki yayi tamau ya murɗe yau kamar zai haɗiye mu don takaici. Ashe daurewa yake yake cin abincinta. Yau na sha muguwar dariya cikin faɗansu nan abin da ba a cewa komai.
Da ta ce mai wai matarsa ce ba ta iya girkin abinci ba, shi ya sa bai saba yin karo da gaggan aljanun da suke cikin miyan kuka ba. Gaba ɗaya dai abin abin dariya, sai na ga ya bani tausayi kuma. Ai kuwa na yi dariya kamar cikina zai ciwo. Magana kawai take yi amma tuni idanun Rufaida ya ciko da ruwan hawaye tsabar ta ci muguwar azabar dariya har ƙasa suka kai tare suna ƙyaƙyatawa kamar wasu sababbin mahaukata. Sai can da ta tsagaita ta ce, gaskiya dai kun sha dariya. Ai kuwa zai ga aljanun miyan kuka da suka shige shi. To yanzu ina yake ne? Ni da na zo ban gan shi ba. Malak ta ce oho, kina ganin zai ƙara shigowa nan ne? Ba na tunanin zai zo nan kusa, don dai a yadda ya fashin nan ba na tunanin zai ƙara yadda a haɗa mashi wani breakfast ɗin miyan kuka ko a tada masa aljanunsa. Da ƙyar Rufaida ta gintse dariyarta ta kwaɓa baki, wa zai na dafa mashi abincin kenan? Hajiya dai ba za ta juri cin ganye ba. Malak ta ce oho, ni kuma wallahi ban iya ba. Ko na iya ma ba zan iya dafa yaya Mufi ba in ba maruka nake son in ta kwasa ba. Sai dai in ke da yake mutuniyar shi ‘yar ƙanwar shi ki zo sai ki dinga agazawa kina tallafawa ki dafa mai. Rufaida ta ce ni ko? A'a, suka ƙara fashewa da dariya mai ƙarfi. Nan Rufaida bai yi nisa ba ta tsayar ta ce baby ya isa haka, ya kamata mu bar hirar nan kar wata rana ya ji ya ce muna gulman shi. Malak ta ce okay. Ai halayenku kuwa kusan ɗaya ne da ke da shi. Yana son fushi ke ma kina son fushi, ga ku da iya barazana har gwara shi ma ya iya iya. Ke yanzu aka ce ki je ki mai girki wallahi ba zuwa za ki iya yi ba. Rufaida ta ce e ɗin aje a haka, dama shi waye da zan na mai girki, ba an ce yana da matarsa ba. Cikin wannan hirar ana raha ana dariya cikin minti kaɗan Malak ta gama taya ta shiryawa ta fito ras da ita. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.